Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Wuta a Masaƙa wanda Hadiza Auta ta wallafa. Kunyar faɗa masa babu kuɗin zuwa asibitin ya sa ta dinga yi masa kwana-kwana a duk lokacin da ya mata zancen zuwa asibiti. Fahimtar ba ta son zuwa ya saka shi tursasa ta suka nufi asibitin a wata safiya. Aisha gaban likita cikin fargaba bayan ta yi masa bayanin dukkan matsalarta tun daga farko har ƙarshe. Shiru yayi yana nazarin matsalar yayin da Malam Umar yake zaune a gefen su. Kafin a kira shi a waya ya fita yana karɓar kiran. Sai da likitan ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wannan wata cuta ce da take damun ƙwaƙwalwa, wato wadda take iya hana kanka abin da ƙwaƙwalwa ta umarce ka kada ka yi. Ko da mutum ya san ba daidai ba ne kuwa. Sannan mutum zai dinga satar abubuwa marasa muhimmanci ba don buƙata ba ko cin riba ko kuma ba don niyyar cutar wani ba. Bugu da ƙari, bayan yin satar mutum yana jin daɗi ko sauƙin damuwa. Amma daga baya yana iya jin kunya ko nadama akan me yasa ma ya aikata wannan satar." Cike da farin cikin jin daɗin samo makamar ciwon ta na sata, ta gyara zama ta ce wa likitan, "To don Allah a yi min aikin ƙwaƙwalwa saboda ina so na rabu da ita na huta. Wallahi ni kaina na tsani halin satar nan, amma na kasa dainawa. Gashi na sha kunyata a gaban mutane, har da waɗanda bai dace na yi musu satar ba, ba na iya haƙuri sai na aikata musu." Aisha ta ƙare maganar cikin damuwa. Kafin likitan ya koma kallonta yana nazari na ɗan lokaci ba tare da ya ce komai ba. Ajiyar zuciya ya fara saukewa sannan ya ce, "Gaskiya ba aiki ake yi a ƙwaƙwalwa ba, kuma babu wani magani guda ɗaya da aka amince da shi 100%. Amma akwai magungunan da ake amfani da su kuma ana samun abin da ake so." Ta ce, "Yawwa, to don Allah a haɗa min magungunan likita." Ta faɗa cikin zumuɗi yayin da Malam Umar ya dawo cikin ofishin bayan ya gama karɓar wayar. Shi ma likitan ya ba ta amsa kai tsaye da cewa magunguna ne daban-daban waɗanda ake bayarwa ƙarƙashin kulawar likitocin ƙwaƙwalwa. Saboda likitan ƙwaƙwalwa ne kawai ke da hurumin rubuta su. Sannan kuma idan aka sha akan ɗauki makonni kafin a ga tasirinsa. "Babu damuwa likita, in dai za a dace zaman jiran tasirin maganin ba wani abu ba ne. Fatanmu kawai Ubangiji ya shiga lamarin komai ya daidaita. Ai da yayyafi gulbi yake cika har ya tumbatsa." Malam Umar ya faɗa cike da yaƙini da jin daɗin bayanin likita. Aisha ma ta gyara zamanta bayan ta goge hawayen da ke zubowa a saman fuskar ta ce, "Allah ya warkar da ni." Dukkaninsu suka amsa mata da amin. A nan likitan ya rubuta magungunan ya ba wa Malam Umar takardar. Sai da ya yi masa godiya sosai sannan suka yi sallama suka fito. Malam Umar bai mayar da Aisha gida ba sai da ya haɗa kan magungunan duka ya damƙa mata ledar tare da yi mata bayani akan yadda za ta sha magungunan da jan kunne akan kada ta yi wasa da shan maganin saboda lafiyarta ita ce gaba da komai. Aisha ta sha kuka sosai tana yi tana masa godiya kafin su rabu. Ya ce mata babu komai, dukkan abin da ya yi mata ta cancanta. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa, yau fari gobe baki. A gefe ɗaya kuma Aisha tana ta shan magungunanta kin ƙa'ida kamar yadda Malam Umar ya faɗa mata. Sannan kuma da jajircewar da yake yi akan shan magani lokaci bayan lokaci. Yadda bai fasa saya mata maganin ba, ita ma bata fasa sha ba. Sannan a hankali har aka je fagen da ta nemi halin satar ta rasa. Alamun cutar ta bar jikinta kuma kwakwalwarta ta koma daidai irin ta kowa. Don tana ganin abu take kawar da kai ta ki ɗauka. Sannan duk wani halinta na banza ta ajiye a gefe saboda Malam Umar yana tsaye kai da fata akan lamuranta na rayuwa da buƙatu. Har makarantar Islamiyya ta matan aure ya saka ta a bisa umarni da ganin yadda yake ta faɗi tashi a kanta, ta yi watsi da sharholiyar duniya ta kama hanyar Allah. Baraka ma ganin yadda rayuwar Aisha ta koma, ita ma ta ji sha'awa ta nemi alfarmar Aisha har aka yi dace malam ya saka ta ita ma tare suke zuwa makarantar kuma tare suke dawowa. Ana cikin haka wata rana Malam Umar ya ce da Aisha ta shirya zai kai ta wurin mahaifiyarsa su gaisa. Cikin faduwar gaba ta ce masa tsoro take ji saboda tuna wulakanci da tozarcin da ta fuskanta a gidansu can baya. Ya nuna mata babu komai, ta shirya dai su je, ai babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Biyayyar da ya yi wa mahaifiyarsa ma tsawon shekara 2 zuwa 3 bai aure ta ba, ya yi ne kawai don ya nuna mata ta isa da shi, kuma zai iya hana kansa abu duk sanda yake yi masa, matuƙar ita ba ta buƙata. Aisha cikin ɗari-ɗari ta shirya, ya zo har gida ya ɗauke ta suka tafi. A cikin shigar kamala da sabuwar nutsuwa da ta shige ta tun bayan samuwar waraka daga cutar satar ta addabi rayuwarta. Aisha ta sha mamaki sosai a lokacin da ta ga mahaifiyar Malam Umar bata nuna mata kyama ko wani cin zarafi ba a lokacin da suka je gidan, duk da bata yi na'am da ita 100% ba. Amma bata nuna mata wani halin da zai sa ta gano ba ta ra'ayinta ba har lokacin. Duk da a ranta Tana kan bakanta akan cewa ba ta son Malam ya aure ta, ta fi so ya auro wata daban ko don gyara gidansa da asali mai kyau. A gaban Aisha Malam Umar ya sake wa mahaifiyarsa tuni game da aurensu, a nan ma ta nuna jayayya kamar baya. Ta dai yi addu'a akan dukkan abin da ya fi alheri Allah ya tabbatar da shi. Kamar almara Aisha ta dinga kallon mahaifiyar Malam Umar tana washe baki cike da jin daɗi. Ƙasan ƙafarta ta isa ta zauna cikin ladabi ta dinga yi mata godiya saboda ita kanta babu abin da take muradi da buri a lokacin face ta yi aure. Auren ma na nagartaccen mutum irin Malam Umar. Haka ta haɗa mata 19 ta alheri suka baro gidan tana sanya musu albarka. Don har a ran mahaifiyar Malam Umar ta gamsu da sauyin da Aisha ta samu. Kuma ta ji daɗin ganin yadda rayuwarta ta gyaru a sanadinsa. Aisha kan bata daina farin cikin jin daɗi ba har Malam Umar ya ajiye ta a gida tana ta zuba masa godiya. Ya ba ta tabbacin za a yi komai cikin ɗan lokaci. Dama can amincewar mahaifiyarsa kawai yake jira, ya shirya yin aurensa a kowane lokaci. Wasa-wasa auren Malam Umar da Aisha ya tabbata. Aka yi komai cikin mutunci da wakilanta dagacin unguwar su Baraka da wasu manyan malamai na garin da suka zamo danginta na zahiri. Amarya ta tare a gidan mijinta cikin rufin asiri na Ubangiji. Malam Umar ya haɗe ta da uwar gidansa Asma'u gida guda, sai dai kowace da nata ɓangaren. Kasancewar Asma'u ba ta da damuwa kuma akwai fahimta da mijinta, bai sha wahalar fahimtar da ita ba. Ita kanta ta gamsu da auren nasu, kuma ta ƙara dafa masa akan wasu lamuran auren har ya tabbata. Haka ma da Aisha ta zo bata nuna mata halin kishi ba, ba kuma don bata kishin mijin nata ba, amma darajar halaccin da Malam Umar ya yi mata, ta ga ita ma ya dace ta nuna masa kalar nata halaccin. Kamar wasa auren Malam Umar da Aisha ko rabin shekara bai rufa ba ta samu juna biyu. Farin ciki da jin daɗi tamkar ya mayar da ita ciki, tsabar kulawa da tarairaya. Saboda Asma'u matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, amma zuwan Aisha rayuwarsa ta ba shi abin da yake mafarkin samu. Mahaifiyarsa ma da wasu daga cikin danginsa da suke gudun auren suka dawo santa saboda cikin da ta samu, sannan wasu harkokinsa suka ƙara bunƙasa. Samun sa ya ninku fiye da yadda yake hasashe a rayuwarsa ta baya. Lokacin da cikin ta ya isa haihuwa ta haifo 'yan biyu, mace da namiji. A cikin shekara 2 zuwa 3 da suka yi aure, rayuwarsu gaba ɗaya ta sauya. Aisha ɓarauniya a baya ta koma Hajiya Aisha mai capacity saboda alherin da take yi wa mutane tamkar bata san zafin kuɗi ba. Malam ya buɗe musu hannun jari ita da Asma'u a wani kamfanin sarrafa kayan yara na mata da maza. Sannan suna samun alheri sosai kuma shi ma yana kyautata musu ta hanyoyi mabambanta. Abokan Aisha na baya da mutanenta da suka yi mata rashin mutunci duk sai da suka ci gajiyar alherinta, musamman Baraka da ta yi zaman gidanta har Allah ya aurar da ita, saboda bata kullaci kowa ba. Duk abin da suka yi mata halinta na sata ne ya jawo komai. Hatta ɗan Ladi da maman Haidar da suka bar mata baƙin tabo a zuciya sai da suka ci gajiyar alherinta, don gida su kutum ta siya wa ɗan Ladi, sannan ta yi wa matarsa da yaransa kyautar tufafi, ɓangaren atamfofi da kayan yara na maza da mata, bayan abubuwan buƙatun gida. Maman Haidar kuma jari ta damƙa mata mai tsoka. Ta ce ta je ta ƙarfafi kanta saboda komai ya ja baya gare ta tun lokacin da suka yi rikicin sarƙa ta yi gobara. Dangin Inna mai ƙosai ma da ke ƙauye har garin ta iske su da kayan abinci niki-niki bayan kuɗin da ta cika su da shi, sannan ta ƙara da cewa duk wata lalurar danginsu idan ta taso a sanar da ita, ita ma ai ahalinsu ce. Wasu da yawa sun ji kunyar abin da suka yi mata a baya, yayin da wasu suka koma suka mata albarka har da kaiwa ƙasa tamkar su yi mata sujjada. Haka ma kakanninta na uba da danginta duka ta gano su. Mahaifiyarta kam Allah ya yi mata rasuwa kamar mai ƙosai. Ta samu wannan labari ne a bakin mahaifinta, yana kukan nadama akan abubuwan da ya aikata mata, waɗanda suka yi silar rabuwar mahaifiyarta da gida har ta haife ta a gidan mai ƙosai, ta tsere ta bar mata ita. Akan tsabar matsin lambar takurar da ya yi wa Binta mahaifiyar Aisha. Kuma duk a sanadin ra'ayinsa marar tushe. Domin shi baya buƙatar haihuwa, ya auri mahaifiyar Aisha da niyyar su yi rayuwa kaɗai ba tare da sun haihu ba. Ya yi ta bata ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, amma sai ta zubar a ɓoye ba ta sha. Cikin da ta samu ma ɓoyensa ta dinga yi, sai da lokacin bayyanarsa ya yi sannan ya gani da idonsa. Ta sha duka a hannunsa sosai a ranar, sannan ya kwashe ta zuwa asibiti da niyyar a zubar da cikin. Sai dai kasancewar ya wuce haddin zubarwa, dole suka dawo gida yana ta zaginta da tsine mata albarka akan cewa shi baya son cikin kuma ba nasa ba ne, sai dai ta nemi wani uban cikin amma shi ba zai karɓa ba. Haka ta wanzu cikin tashin hankali da baƙin ciki kala-kala bayan dukan da yake sakin jiki ya yi mata tamkar babu ɗigon imani a ransa. Ta sha zuwa gidansu da niyyar fushi, amma iyayenta su kora ta suna cewa wai ta yi haƙuri. Kowace mace haƙurin take yi a gidan mijinta.
musamman ita take ɗauke da juna biyu. Hakan ne ya ba shi damar cin kashi a kanta yadda yake so, tamkar ba ta da kowa a duniya, kuma babu mai tausayin halin da take ciki. A cewar mahaifinta, ko za a fito da gawarta daga gidansa, dole ne ta zauna ta ci gaba da aure. Mahaifiyarta ma duk da tana jin tausayin halin da take ciki, amma hakan bai sa ta goya mata baya akan kashe auren ba. Lokacin da cikin ya tsufa, matsalolinsa suka ƙara yi mata yawa, bayan aikin gida da lalurar ciki, har da nauyin dukan da yake yi mata duk lokacin da ya ga dama. Har aka je lokacin da ta fara naƙuda tana neman tallafinsa yana cin zarafinta. Wannan dalili yasa ta bar gidansa tana cikin yanayin naƙuda, saboda cewar da yayi zai kashe abin da ta samu. Ita kuma ko menene tana buƙatar gani da wanzuwarsa a duniya. Dole ta saka ta barin Aisha a hannun mai ƙosai ba tare ta koma gidansa ba ta shiga duniya. Batanta ya sa iyayenta da shi mahaifin Aisha suka gano sun tafka kuskure, nadamar da suka yi ba ta yi amfani ba, saboda sun kasa gano inda ta nufa da cikinta. Haka suka tattara komai suka zuba sarautar Allah idanu, amma suna ta addu'ar duk inda take Allah ya bayyana ta. Binta kam sanin ta bar Aisha ga hannun da ya dace, hakan ya sa bata waiwayi gida ba. Garin da ta je ta dukufa neman na kanta ta halastaccen hanyoyi, sannan ta kame kanta a matsayinta na matar aure. Sai dai lokacin da ta dawo gida a sace, ta nufi gidan mai kosai da niyyar ganin ‘yarta Aisha, aka ce mata sun tashi daga unguwar. Ta yi neman duniya amma bata samu labarin su ba, dole ta haƙura ta koma inda take rayuwa tare da jimamin rashin sanin halin da ɗiyarta take ciki. Kwatsam ciwon ajali ya kama ta, sai a lokacin ne ta sanar da mutanen da take tare da su asalin garinsu da sunan mahaifinta da namijinta. Haka aka kwaso ta cikin jigata aka kawo ta gida. Sai dai ko kwana 3 bata yi a asibiti ba, Allah ya mata cikawa a sanadiyar ciwon hawan jinin da ya kama ta tun lokacin cikin Aisha, wanda ya ta cin jikinta a hankali tana shan magani har ya kai ta ƙasa. Danginta da mahaifin Aisha sun yi kukan rashinta, musamman labarin da suka ji akan cewar ta rasa 'yar da ta haifa. Amma ta bar sallahun sunan Aisha da ta ji labarin sunan da mai ƙosai ta saka mata. Sannan da bayanin ita kanta mai ƙosai da unguwar da ta yi zama. Bayan gama zaman makoki suka fara bincike, amma sun kasa gano inda mai ƙosai take ballanta na Aisha. Dole suka yi haƙuri don sun kasa nemo ta. Lokacin da suka samu tarihin ƙauyen su mai ƙosai suka nufi can, a can suka samu labarin Aisha. Bayan sun ji mai ƙosai ta jima da rasuwa, ta hanyar ɗan Ladi da dangin Aisha suka samu Aisha a gidan mijinta. Ta sha kuka sosai saboda jin ta rasa mutum biyu masu muhimmanci a cikin rayuwarta. Amma kuma hakan bai hana ta tallafar danginta ba, ko babu komai sun yaye mata duhun da take ciki akan cewa ita ba shegiya bace da ubanta. Hasali ma gashi a raye bai mutu ba, kuma ya amsa da bakinsa cewa lallai ita 'yar sunna ce ba shegiya ba, kamar yadda ita ma kanta take tunani ko da yaushe. Kakanninta da shi kansa mahaifin nata sun sha kuka a lokacin da suka yi ido biyu da ita, musamman da mutuwar mahaifiyarta ta dawo sabuwa a cikin zukatansu saboda rashin kyautatawar da suka yi mata a lokacin da ya dace su bata kulawa. Babanta ma da kansa ya dinga faɗin, ke ‘yata ce Aisha, ni ne na haife ki, don Allah ki yafe min. Mi sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Wuta a Masaƙa, wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya kare mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kin sani a kunci wanda ban yi zato ba. Cin amana ta da kika yi mata ta ban yi zato ba.
Kayo haƙuri mai gida na kamar zargina. Sharri ne suka yi min domin su raba mu da juna.
Komai da akwai sannadi, aure shi ya haɗa mu. Zama na limana muke san ba a jin faɗan mu. To yanzu abin da kin kai mene kika yi wa a tsakaninmu? Kika wuce gaba na ba ni san kallon ki idona.
Kayo haƙuri mai gida na kamar zargina.
Bana zargin ki, zahiri na gani da idona.
Ka san
Kin ce sharri ne, to ki duba gashi akan gadona. Cin amana ta kike, gashi na gani da idanuna. In kin ce sharri ne, wa ya bashi izini ya shigo gidana? Ba yaro ba ne ni da zaki canza tunanina.
Kayo haƙuri mai gida na kabar zargina. Sharri ne suka yi min domin su raba mu da juna. Kayo haƙuri mai gida na kabar zargina.
Bana zargin ki, zahiri na gani da idona.
Eh, zan so kai nazari kan ka yanke hukunci mai gidana. Na shiga wanka kan na fito na gaishe akan gadona. Ni ba ni da laifi in ka duba ka ji fa mai gidana. Kar zargi ya sa ka fa ƙarfi idanuna.
Bana zargin ki, zahiri na gani da idona.
Kayo haƙuri mai gida na kabar zargina.
Na abin da kika aikata wani kallo zan yi gare ki. In kin ce sharri ne, to ko sai ki gudan shaida da kanki. In kuma ba shaida.